نعم. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 24 ko ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwaabus Salati da Rasulullah. Yau za mu tashi babi na 72, babu ma ja a fit ta'amini. Ba mun gama ma da Fatiha ba? Ko wancan satin to ana gama Fatiha ko me yake biyo baya? Ai sai amin. Ko an gama karatun Fatiha, an tabbatar mana babu sallah ga dukkan wanda bai karanta Fatiha ba. An gane? Eh, sannan mun yi bayani cewa malamin ya tafi akan cewa da kai kadai da liman, an gane, da mai bin liman duk gaba ɗaya an karanta Fatiha. Duk mun tattauna, duk ya kawo mana masalolin wannan gaba ɗaya, duk mun tattauna. To yau zai tattauna mana ne akan ainihin at-ta'aminu, yin amin bayan an gama me, bayan an gama Fatiha. Shine ya ce babu ma ja a fit ta'amini. Malam ya ce qala fil fatahi at-ta'aminu, a nan masdari ne na ammana. In ka ce ammana sai ka ce yu'minu, sai ka ce ta'aminan, ya zama masdari kenan. At-ta'aminu nan ami ne tunda da shi ya amfani, ba cewa i babu ma ja a fi qaula amin ba, babu ma ja a fi ta'amini. An gane babun da ya zo cikin yin amin, an gane, to masdari ne na ammana, sai ka ce yu'minu ko sai a ce ta'aminan bit tashdidi, an gane, amina. Amma wahiya bil maddi wat takhfifi fi jami'ir ruwayati. Wannan shine mafi rinjaye malam. An gane, shine nan yayi ta tattaunawa malam, ita kawo maganganun malamai, an gane, akan amin din me ma'anarta, ma'anoninta duk gaba ɗaya. Ina fata an gane. A dunkule sai ce annahu talakhasa. An gane, dama haka yake. Bayan ya gama sai kuma zo ya mana tsakure, shine ilimi. Bayan duk ka tattauna maganganun malamai, to ka gaya mana wanne ya fi rinjaye. Ba ka ban mu ba kawai ka ce a'a duk malamai sun ce kaza sun ce kaza shikenan, ko ya da wanda ya ga dama, ba haka ba ne. Sai ka yi bayanin wanda ya fi rinjaye. To haka yake al'adar malamin nan. Bayan ya gama sai ce talakhasa mimma taqaddama anna afsaha lughatiha, mafi fasahar lughar ita kalmar amin in za a faɗa, an gane, almaddu wat takhfifu. Akwai wanda suka ce almaddu wat tashdidu, wannan da'ifi ne. Almaddu aiwa ainihin alif ɗin nan madda, in an ce maddu a shine madda. Sannan wata hafifi da tahfifi shine mimin nan, sai ka ce amin, kar ka ce amin, shine wata shadidi, shine bitta shadidi. Idan ka ce amin, akwai wanda suka faɗa, Hanafawa ne duk sun karɓi ya kawo a nan. Akwai wanda suka ce bil maddu wat tashdidi, mala ya ce wannan lokaci da'ifiya gaskiya. Abin da ya fi shuhura, an gane, duk ta kawo maganganu na sahabbai da yadda sahabban suke yi amina. In ga dama ka sa na din, in ga dama ya kai wakafi, shine yadda muke amin. Ina fata an gane, ka iya majjar haka shi ma ko da shidan ne, an gane, maddal iwadi. Ina fata an gane amin ko amina, ka sa ainihin wannan fatahar dan Allah ana ganewa, di yayi wakafi ake ya ce amin, amma ga'ida amina ne. An gane, wannan shine abin da ya shuhura. Wa ashharu ma'aniha, kuma mafi shuhurar ma'anoninta shi ma duk sai da ya tattauna. Wasu ce ma'anarta kaza, wasu ce ma'anarta ga wanda suka ce suna ne ma'ana Allah. Na fata an gane, nan ma ya kawo hujjoji ya ce a'a, ba taɓa jin an ce amina ma suna ne na Allah ba. To shi yasa nan ma ya ce wa ashharu ma'aniha, mafi shuhurar ma'anoninta istajib, Allah amsa mana addu'ar mu. Wannan shine mafi shuhura. Akwai wanda suka ta kawo ma'anoni sun kai bakwai, amma mafi shuhura wanda ya fi inganci shine ma'anan ka ce amin, Allah karɓa addu'ar mu, tunda da mun addu'a ka tawo kai.
Ihdinas siratal mustaqima. An gane tun daga nan ai addu'a ce, siratal ladzina an'amta alaihim. Wannan addu'ar Allah amsa mana ita. Amma wa amma ma qalahu, mun ji abin da waɗansu suka ce wai suna ne daga sunayen Allah, ko kuma wata daraja ce a gidan aljanna da wannan na maganganu na malamai da dama, ya ce wannan babu dalili gangariya. Don haka fala bagi al-iltifatu ilaihi, bai kamata a ce za a karkata ma a saurari wannan maganganun ba, dan ba wanda ya zo da wani dalili sahihi. Wanda suka zo da dalili sahihi shine abu guda biyun nan, an gane ko, ayman madda ay matta hafifi, sannan mafi shuhurar ma'anoninta Allah amsa mana addu'o'inmu. Na shiga hadisin. Haddasana Bundaru qala haddasana Yahya ibn Sa'id wa Abdurrahman ibn Mahdi qala haddasana Sufyan an Salamah bin Kuhail an Hujr bin Ambas an Wa'il bin Hujr. Wane ne Bundar can? Lakabin waye? Muhammad bin Bashar. Madalla, shi kuna bibiyar karatun nan, shine lakabin Bundaru. Yana ɗaya daga cikin malaman nan au'iyatus sunna ko au'iyatul ilmi, yana daga cikin malamai guda tara. Shi Muhammad bin, an gane, Bashar Bundaru kenan, an gane, aiwa ai kogin ilimi. Yana ɗaya daga cikin malaman nan guda tara wanda ayin masu karawaito hadisi daga wajen su bila wasadatin, ko yana daga cikin su, yana daga ciki dukkan ayimman nan guda bakwai, usulus sittata nan guda shida nake nufi, sun rawaito hadisi daga waɗannan malamai guda tara bigairu wasadatin. Muhammad bin Basharin yana ciki, shine Bundaru. Nan sai ya faɗa alkunyar tasa ko laƙabin nasa, kai ba alkunya ba, laƙabin sa, an gane, bai ambaci sunansa ba. Muhammad bin Basharin kenan, bin Usman al-Abdi al-Basri, mutumin Basra ne, ahad au'iyatus sunna, siqatun hafizun. To shine yake ba mu labarin nan, shine babban malamin Imam Tirmidhi. Yace haddathana Yahya ibn Sa'id wa Abdurrahman ibn Mahdi qala haddathana Sufyan. Madogara hadisin kenan, Sufyan al-Thawri ake nufi. Qala ya ce, an gane, an Wa'ilin, daga Wa'il bin Hujirin, shine sahabin annabin. Qala ya ce samitin nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama qara'a, yayi karanta, an gane, ghairul maghdubi alaihim waladdallina. Faqala, wato da ya zo ya karanta nan sai annabi ya ce amina. Gashi nan kaga nan din ma inda ya ce ma a, yayi ma wasalin sa amina, amin. Ana ganewa? Wa madda biha sautahu, ya kuma bayyanar da sautinsa da ita. Sun ce kalmar madda nan ba ja ake nufi ba. Akwai ruwayar da ta ce wajahara biha sautahu. Don haka kalmar madda nan ma duk malamai suka yi ta saɓani akan me ma'anar madda, amma hadisi shi yake fassara hadisi. Haka ake yi, ba a ɗau fahimtar ka ba ba tare da an bididdigin. In aka bididdigin ruwayoyin hadisin sai a gaji akwai wanda ya ce madda biha sautahu, akwai kuma wanda ya ce jahara biha sautahu. Annabi bayyanar da bis ainihin amin ɗin nan yake yi, ba a ɓoye ake yi ba. Sai dai idan karatun da kake yi a ɓoye ne, amma in dai karatun sallah a bayyane ne, to ita ma amin ɗin a bayyane ake bayyana ta. Ina fata an gane, da liman da mamu duk a bayyana amin. Kuma na sha gaya muku yadda ake yi, sai liman ya fara sannan sai mamu su duk a tara ake yi. Lalle ne liman ya rinka yi, don wannan hadisi kamar yadda malam yake gaya mana hujja ne akan liman ma yana amin. Tun daga shi nan ba mu labari yake ya ji annabi, annabi kuma bai taba sallah shi kare ba. Ina fata an gane, in dai ba ta nafila ba, duk ta farilla shi yake janwa, shi yake jan al'umma, limami ne gashi. An gane, kaga qara'a ghairil maghdubi alaihim waladdallina faqala amina wa madda biha sautahu, ya kuma bayyanar da sautinsa. An gane, ya bayyanar da kowa ya ji, dan haka da liman da mamu haka za su bayyana. An hujirin, daga hujiru, ay bi dammi al-ha'il muhmala wa sukun al-huj, hujirin, hujirin ibn Ambasin, an Wa'il bin Hujrin, an gane, annahu qala sami'tu an-nabiyya, na ji annabi, qala ghayr al-maghdubi alaihim wala ad-dallin fa qala amina. Fihi dalilun, kaji ko ya ce wannan hadisi nan akwai dalili kenan ala anna al-imama, akan cewa liman ya qulu amina, kuma ma mu za ku ce amina. Idan ya ce a, to sai ku haɗa baki, haka ake so. Sai yasa man wafaqa ta'minuhu ta'minal imami shine ta'minal mala'ikati, su kuma yayin liman yayi suke yi. Saboda haka sai ku haɗa baki da shi, za ku bari ya fara faɗin a, In ya ce a, to sai kuma ku bi, sai a haɗe baki ɗaya, so ake haɗe gaba ɗaya, saɓanin yadda dai yanzu ba ma yin haka. To Allah ya gyara mana. Ya ce wa inna ma yaqulu zalika man khalfahu. Amma a nan wajen yana ɗaya daga cikin guraren da malamai suka yi saɓani akan wasu suna cewa liman ne. Ina fata an gane, kamar yadda Ibn Qasim ya rawaito daga Imam Malik, ya ce annal imama la yaqulu amina. Imam Malik ya tafi akan cewa liman ba zai ce amin ba. Wa inna ma yaqulu zalika man khalfahu, wanda suke bayan sa ne za su ce amin. Wa huwa qaulul misriyina. Sai a lura mala, shi Imam Malik yana da ɗalibansa na Misra, yana da ɗalibansa na Madina, yana da ɗalibansa na Sham. An gane ko? Qaulul misriyina, ko baka ji ba? Wannan shi kansa a mazhaban Malikiya ya kaza kai wannan karatun. Da an ce ma Imam Malik sun faɗa wannan wani ƙauli ne? Sai an ce mutanen Misra ne, a'a mutanen Madina ne, mutanen Sham ne. Idan aka samu saɓani sai a ɗau maganar mutanen Madina, shine ka'ida a mazhaban Malikiya, saboda nan ne inda ya rayu kuma nan ne inda suka ga mutuwarsa. Ina fata ana ganewa da kyau abin da malamai suka faɗa kenan. To kaji wannan faɗi ne na mutanen Misra min ashabi Malikin, ɗaliban Imam Malik. Amma wa qala jamhur li ahli ilmi, mafi yawan malaman ilimi sun tafi akan ya qulu al Imamu. To shi za mu tafi akai mu ma, cewa liman zai faɗi amin kama ya qulu al munfaridu, kamar yadda mutum ɗaya ma zai ce amin. An gane? Kuma wa huwa qawlu Malikin. Kaga wannan ra'ayin shi za mu ɗauka, shine kuma faɗin Imam Malik, amma fi riwayatil madaniyina. Kun ji ko? Kaga an samu saɓani a ruwayan mutanen Madina. Mutanen Madina abin da suka rawaito cewa suka Imam Malik ya ce, ina fata an gane, liman zai faɗa amin, mamu za su faɗa amin. Kaji matsala ko? Yasa Malikiya ma yanzu ka ce kawai ai Imam Malik ya faɗi kaza, ya mun ce da kai to a wajen wani ɗalibai? Misrawa ne ko Shamawa ne, mutanen Sham ko mutanen Madina? An gane, in ka ce na mutanen Madina shi ake ɗauka. Kuma Allah yadda sai kaga ya fi dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda nan ne inda ƙarshen waɗanda suka rayu da shi, kamar yadda aka waɗancan wataƙila sun tafi daga baya shi ma ya ga hadisi ya sauka da kan fahimtar waɗancan. Ina fata an gane, dan malaman mu magabatan ma ga suke ba su da san rai. A yau idan ya ga hadisi ya saba wancan sai ya koma kan wannan hadisin ya kyala fata wanda ya bayar da su, kuma sun fita sun tafi. A ga wancan fata su ci gaba da yaɗawa ko? An gane da kyau ko? To sai saka ce a nan an samu saɓani tsakanin ɗaliban Imam Malik na Madina da na Misra da na Sham, sai a gabatar da ruwayar wa mutanen Madina. To kaga a nan ma ita ce qaulul jamhuru, ko ba haka ba ne? Shine kaulin mafi yawan malamai, shine ra'ayin mutanen Madina da suka ce Imam Malik ya ce ya qulu hal Imamu, liman ma zai ce amin ko? An gane, wal munfaridu, mutum ɗaya ma zai ce amin, kaga wanda yake bayansa ma zai ce amin. Wa hujjatuhum, hujjatu anna zalika thabitun anan nabi. Ne hujjar mutanen Madina da kuma dukkan jamhurin malaman can cewa hakan shine abin da ya tabbata daga annabi. Min hadisi Abi Huraira, akwai hadisin Abi Huraira wa Wa'il bin Hujr, shine wanda makaranto yanzu, da Wa'il dan Hujr ɗin nan, wa hadisi Bilalin, da hadisi Bilalin, kaji sabbai guda uku, da wasu ma zai kama nan gaba. Da Bilal yake cewa la tasbiquni bi amina, ya annabin Allah, an gane ko, ka daina riga ni faɗin amin, yake gaya wa annabi. An gane, mu rinka fare tare ya rasulullahi. Kaga ashe annabi lalle ina faɗar amin. To da wasu hadisan ma da yanzu Imam Tirmidhi da zai kawo mana su. An gane da kyau ko? Allah madaukin. To waɗannan kuwa ai shine hujja malam. Wa madda biha sautahu, an gane, ai rafa biha sautahu, kaji ba? Abinda duk malamai suka fassara kenan, annabi yana ɗaga sautinsa da faɗin amin, wajahara, yana bayyanawa. Yace wannan warawahu Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito bi isnadin sahihin. Ba na ce muku hadisi shi yake fassara hadisi ba, da isnadi mai kyau, bi lafazin, da lafazin fajahara bi amin, shi haka ya ce. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama qala amin, sai ya ce fajahara bi amin, sai ya bayyanar da amin, ya fassara mana madda bi sautahu. Muna gane karatun da kyau? Sannan ya ce warawahu aidan, shi dai Imamu Abu Dauda ya ƙara rawaitowa bi isnadin sahihin, da isnadi lafiyayye gangariya, bi lafazin, da lafazin kana rasulullah, annabi ya kasance idza qara'a, idan ya karanta wala dallina, qala amina wa rafa'a biha sautahu. Kaga ba madda ba a nan, wa rafa'a biha sautahu ya ƙara fassara mana madda biha sautahu. Fazahara, malam ya ce sai ya bayyana ashe annal murad min qawlihi wa madda biha sautahu jahara biha wa rafa sautahu biha. Wannan shine abin da yake.
Domin fa inna ruwayati, kaga ruwayoyin hadisi tattara su kake waje ɗaya, tufassiru ba'daha ba'dan, sai shashi ya fassara shashi, haka ake. Kamar yadda Qur'ani kafin kai tafsiri sai ka lalubo ayoyin Alqur'ani sun fassara ma wannan aya tukun, sai in ka rasa ne zaka taba hadisi. Ai da haka ake, shine ka'ida. To hadisan annabi ma tattara ruwayoyin su ake gaba ɗaya waje guda. An gane in littattafai sun kai 100, an gane in akwai sabbai sun kai 100 da suka rawaito, tattara ruwayar kana tattara sai ka fahimci hadisin. Ina fata an gane, yana daga dalili, yana daga sharadi na fahimtar hadisan annabi, sharadai guda 10 ake dorawa, daga ciki akwai jam'ur ruwayati. Shine abin da ba mai mutum ya ɗauko ruwaya ƙwaya ɗaya sai ya makale mata kuma ya kasa ganewa. Ina fata an gane, ɗora mutane akan abin da ba daidai ba. An kiyaye da kyau ko? Tattaro ruwaya ake. Fa innar ruwayati, kaji ba abin da malaman hadisi suka faɗa, tufassiru ba'daha ba'dan, shashi ne suke fassara shashi. Ana kiyaye da kyau ko? Allah ka datar da mu. Hadisin nan na Wa'il bin Hujrin hadisi ne sahihi, malam jamalan gangariya. Akwai ayyuma guda huɗu da suka fitar da shi. Mas'ala ta uku shine qala Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi an aliyin, a wannan babi dai naka ainihin faɗin amin yayin da aka karasa Fatiha, aka karanta Fatiha, sai da na Ali ya rawaito irin wannan hadisi, sai dai ruwayar sa da'ifiya ce. Wa Abi Hurairata, da Abi Huraira shi ma ya rawaito, shi ruwayar sa sahihiya ce. Bari mu karanto ta kaji. Wala Abi Hurairata hadisun ahar, akwai hadisi ainihin na daban shi ma a wajen ba zama mun faɗa ba, muka ce da hadisin Wa'il bin Hujrin ko da hadisin Abu Huraira da hadisin Bilal ko, to ga hadisin Abi Huraira inda ya bayyana da amin, rawahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya kawo shi an Nu'aymul Mujmiri, daga Nu'aymul Mujmiri qala ya ce sallaitu wara Abi Huraira, na yi sallah bayan Abi Huraira, faqara bismillahir rahmanir rahim, sai ya faɗi bismillahir rahmanir rahim. Ita ma mun tattauna akai, lalle ana yin bismillah, sai dai ana bayyanar da ita ne a karatu na bayyana ko ana ɓoye ta. Mun tattake wannan matsala, an gane ko? Ɓoye ta ake yi, sai dai wani jikon ka iya bayyanawa don ka nuna wa jama'a ana bayyana. Wannan shine abin da muka tattauna akai. Lallai in za a an gane a sallah ta bayyane ɓoye karatun bismillah ake, sai a bayyanar da karatun Fatiha. Amma wani jikon ya halatta a bayyana ta a hayanan a hayanan, wannan ba matsala ba ne. Wannan shine matsala. Sai yasa dan kaji an ce a karanta bismillah ba matsala ko? Sun makara'a bi ummil qur'ani, sannan ya karanta Fatiha hatta iza balaga, har yayin da ya kai gairil maghdubi alaihim waladdallina, faqala amina. Faqala nasu, mutane da suke bayan sama suka ce amina. Malam hadisin gashi nan, inji malam ya ce hadisin dogo ne, a ƙarshen sa ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, inni la ashbahakum salatan bi rasulillah, wallahi sallata ta fi kama da sallar annabi, sallata ta fi taku kama da sallar annabi, har ya rantse. To kaga yana nuna mana haka annabi yake, yana cewa amin, wannan hujja ne. Yana cewa annabi yana cewa amin, an gane ga mutane a bayan sama kuma sun ce amin. A wata ruwayar dai da Abu Dauda ya rawaito ta, Ibn Majah ma ya rawaito ta ta hanyar Bishr bin Rafi'in ana Abi Abdullahi ibn Ammi Abi Huraira ne, kaga ba ruwayan Nu'aymul Mujmir ba. Ana Abi Huraira kala ya ce tarakan nasu at-ta'mina, mutane sun daina yin amin. Wa kana rasulullahi, inji Abu Huraira ya ce mutane sun daina yin amin, alhali annabi iza qala, annabi yayin da ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallina, qala amina, yana farkar da mutane kenan, yana cewa amina hatta yasma'aha ahlus saffil awwal, har sai sahu farko sun ji amin din annabi, a bayyana shi yake yi. Kai fayar tajju bihal masjidu, masallaci ma yana dinkewa, yana ainihin wato rugugi, yana yin rugugi da faɗin amin, saboda duk jama'a sun ɗauka. An gane, kaga wannan hujja ce. In ji Ibni, in ji Abu Hurairah yake bare yake cewa masallacin annabi yartajju, yana girgiza saboda faɗin amin. Ashe ana bayyanawa, ana ganewa da kyau ko? Masala ta huɗu ya ce wa fil babi, a babin nan akwai waɗanda Imamu At-Tirmidhi bai faɗa ba, wanda su ma sabon annabi ne sun rawaito irin wannan hadisi. Shi mutum biyu nawa? Mutum biyu ya gaya mana. Ga Wa'ilu sun zama uku ko? To ga wasu ma in ji malam ya ce akwai su Ummul Husaini. Ummul Husaini ma ta rawaito irin wannan hadisi. Ina fata an gane cewa annaha sallat, ita ma ta yi sallah a bayan annabi ne, sai ta ji annabi ya karanta maliki yawmin dini, falamma qara'a, lokacin da ya karanta walad dallina, sai kale ya ce amina.
Tace kuma na ji shi ina can sahun mata. Kaga mun samu ainihin sai mu ƙara a can, ya zama na nawa? Hudu kenan koko? An gane, tunda uku ne can, ga biyu ga ɗaya, uku ko, sai mu ce huɗu. Akwai wanda shi ma ya ƙara hadisu Bilalin. Hadisin Bilalin ya zama nawa? Biyar. An gane, shi kuma rawahu Abu Dauda. Abu Dauda ya rawaito shi yanzu yanzu nan muka yi shi, yana cewa ya Rasulullahi la tasbiquni bi amina. Ya annabin Allah, kakka riga ni da faɗin amin, kakka riga ni da faɗin amin. An gane da kyau ko? Sannan akwai na nawa za mu ce yanzu kuma? Eh, na biyar. Sai na shida shine hadisi Abi, to ga Ummu Husainin dai, ga Bilalu, an hada da wannan can ya zama nawa? Ya zama biyar kenan, tunda can uku ne ai ko? Ga Aliyu ko? Ga wa kuma? Eh, ga Abu Huraira. A Abu Huraira, sannan ga Wa'il can, mun hada biyar kenan. To wannan shine na shida. Ga hadisi Abi Musa al-Ash'ari. Hadisin Abi Musa al-Ash'ari shi ma ya ce mana qala Rasulullah, annabi ya ce idza qara al-imamu, idan liman yana karatu, fa ansutu, ku saurara. Wa idza qala ghayra al-maghdubi alaihim wala ad-dallina faqulu amina. Shi ma ya ƙara tabbatar mana ana faɗar amin. Da aka ce ku faɗa amin, ai in ya faɗa shi ma bayan liman ya faɗa amin, ko ma ku faɗa amin. Wannan hadisi Imam Muslim ne fitar da shi, dogon hadisi ne. Waɗannan su ne wanda suka rawaito wannan hadisi, ga su guda akalla mutum uku wanda Imam Tirmidhi, ina fata an gane, bai nuni zuwa gare su ba, ya faɗi bi a can ko ya faɗi uku, to ga kuma uku nan an haɗa shi da kenan. Qala Abu Musa, qala Abu Isa kai. Abu Isa ya ce hadisu Wa'il bin Hujr ɗin nan zai hukunta mana shi. Hadisin Wa'il dan Hujr ɗin nan hadisin Hasanu. Hadisi ne mai daraja Hasan, malamai suka ce ya daga daga darajar Hasan. Inji Muhammadu al-Isubi sahihi ne. Waɗannan mutaba din da aka faɗa ga sanan har wajen guda biyar. Ina fata an gane, ai ta fi ƙarfin ka ce wannan hadisin Hasanin ne malam. Yace ya tashi daga Hasanin kai bal sahihun ma. Ya daga daga darajar B ya koma darajar A. Kuna ganewa ai ko? Eh, shi wannan iya ƙoƙarin sa kenan. Wa bihi yaqulu ghayru wahidin. Yace wannan hadisi a kansa mafi yawan malamai malam suka tafi akai sun faɗa min ashabin nabiyyi, sabban annabi, wa tabi'ina da tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, ya rauna sun kudirce a ransu, sun faɗi cewa an yarfa ar-rajul sautahu. Kaji ba? Su ma sun fahimci cewa maddadin can ko an yarfa'a, mutum ya ɗaga sautinsa fit ta'amini da yin amin, wala yuhfiha. Kaji shi ma Imam Tirmidhi yana kan wannan fahimtar cewa ɗaga sauti yake da amin, ba a ɓoye amin in dai ba karatun na ɓoye ba ne, karatu na bayyane an gane. To yadda aka bayyana ita ma amin a ɗaga sauti da ita, wala yuhfiha, ba zai ɓoye ta ba. Wa bihi yaqulu Shafi, haka Imam Shafi ya tafi akai cewa a faɗa amin a bayyana ta. Wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaqu da Ishaqu, duk abin da suka tafi akai kenan. Ina fata ana gane da kyau. Mala yake cewa ai annal haqqa was sawaba, abin da shine daidai shine gaskiya, aljahru bi amina, bayyanar da faɗin amin, lukun wata adillatihi, saboda ƙarfin dalilan sa. Wanda suka ce ana boyewa ɗin nan zai dandake su malam, shi ma malam zai kawo magana akan su. To sai ya kawo mana saɓani nan na malamai, wasu sun ce a bayyana, wasu sun ce a ɓoye din. Anan kaga shi ma Imamu Tirmidhi ya dan yi mana ishara, shi an yi saɓani tsakanin malamai. Akwai wanda suka ce a ɓoye kenan tunda ya ce wala yukhfiha ko, akwai wanda suka ce a bayyana, sai dai shi kansa yana tafiya akan ra'ayin a bayyana ta, kuma ya kama manya-manyan malaman da suka ce a bayyana. To shine nan malam ya karasa mana ainihin shauran sabanin da hujjojin kowanne. Gan shi ma warawa Shu'ba, yanzu zai tattauna ma akan wasu ruwayoyin. Shu'ba ma ya rawaito hadha hadisa, wannan hadisi shi ma abokin Sufyan Thauri ne ya rawaito wannan hadisi. An Salamata, shi ma ba daga Salamata ya rawaito ba Sufyan Thauri ko, an Salamata bin Kuhailin, an Hujirin, daga Hujiru, amma sai ya ce Abil Ambasi, an Alqamata bin Wa'ilin. Kaga an samu rikici. Sai ya ce daga Alqamata bin Wa'ilin, an abihi, daga babansa Wa'ilin kenan. Annan nabiya, shi Shubata sai ya ce qara'a annabi qara'a ghayril maghdubi alaihim wala dallina, faqala amina, sai ya ce amin, amma wa khafada biha sautahu, sai annabi ya kasa kasa da muryarsa. An samu rikici, akwai bambanci da ruwayar Sufyanu. Bar malam zai dandake ma ita. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce sami'tu Muhammadan, na ji Muhammadu. Wa kenan?
Imam al-Bukhari, malam babban malamin sa, naji Muhammad bin Isma'il al-Bukhari ya kuli yana cewa hadisu Sufyana, hadisin Sufyan sauri asahhu shine sahihi min hadisi Shu'ba. Anan karkace shi yafi inganci. Ai mun ga muku wannan dokar matan a baya. Idan Imam Tirmidhi ya ce asahhu, wani jikon ba yana nufin shi yafi inganci ba, yana nufin hadha huwa sahihun. An gane? Wa hadisin Shu'ba gairu sahihin, haka ake nufi. Ba ka ce shi yafi inganci ba. In ka ce shi yafi inganci, ashe shi ma nasa ingantacce ne. Kuna gane karatun ko? An gane? Na faɗa muku wannan dokar ko a can. Idan Imam Tirmidhi ya ce asahu, an gane, mafi yawa yana nufin shi ne sahihi. Waccan ruwayar ba sahihiya bace, ita ce anan. Imam ainihin Imam Muhammadu Imam Bukhari ya ce ruwayar Sufyani ita ce sahihiya min hadisi Shu'ba, daga hadisin Shu'ba. Abokai ne dukkan su suka ne, dukkan su hafizai ne, amma Sufyani ya fi shi kiyayewa. An ce shi sai ya fi damuwa da kiyaye mattani. Na fatan an gane, mattanin hadisi sai ya fi damuwa da kiyaye. Kasa ana samu ai wanda kowa ga irin shi, kuma Sufyanin Sauri sai ya kula da kiyaye ya sanadi da matani. Amma dukkan su masu ƙwaƙwalwa ne, amma duk da haka Sufyanin Sauri ya fi shi ƙwaƙwalwa. Tunda ya fi shi ƙwaƙwalwa, bari mu je rikicin da wannan bawan Allah ya shiga. Imamu Buhari ya ce wa akhada Shu'ba, Shu'ba ya samu kuskure a wannan hadisin fi mawadi'a, a gurare guda uku. Ga guraren min hadal hadisin, a wannan hadisin. Faqala, kuskuren sa na farko, an hujirin, sai ya ce daga hujirin, sai ya ce abil ambasi, maimakon an hujirin ibn ambasin. An gane? Wa inna ma huwa, abin da yake daidai, Imamu Bukhari ne fa yake wannan dandagen. An gane da kyau ko? Ba wai Tirmidhi ba, shi Tirmidhi ya karɓo daga wajen babban malamin sa ne, babban malamin sa ƙarshe ne wajen kiyayewa da hadda, Imam Bukhari. Sai ya ce kuskuren da ya samu da ya ce abi, ku ringa kiyayewa, abil ambasi, alhali yadda karatun yake hujuru Ibnu ambasin ko hujuru ibn ambasin, sai ya ce abil ambasi. Kaga an samu kuskure ko? Wa yukuna, an nema alkunya shi wannan bawan Allah da Abbas Sakani. Wa zada fihi, kuskure na biyu, Shuba yayi ƙari sai ya ce an alqamata bin wa'ilin. Sufyan ba inda ya ce an alqamata bin wa'ilin, sai ya ce walaysa fihi an alqamata, kwata kwata babu inda aka ce an alqamata. Wa inna ma huwa hujurun kawai, cewa hujuru bin ambasin an wa'ilin bin hujurin. Shi ko sai ya sa wasida, sai da ya ƙara sa ɗan wa'il ɗin shine alƙamatu, daga alƙaba, daga wa'ilu. Shi kuma yadda Sufiyani cewa i an hujur bin ambasin an wa'ilin. Kuna ganewa? Babu wasida. Kuskure na nawa kenan? Kuskure na biyu kenan. Kuskure na uku, wa qala, sai Shu'ba ya ce wa khafada biha sautahu, annabi yayi ƙasa ƙasa da muryar, yasa suka ɗauka. An gane? Wa inna ma huwa, abin da yake daidai shine abin da Sufyan Sauri ya rawaito, wa madda biha sautahu, annabi ya ɗiga sautinsa. Kaji kuskure uku, yasa wannan hadisin bai inganta ba daga ruwayar Shu'ba. Dan Allah ana ganewa? An gane kai, Allah ya ji kan malamai. Qala Abu Isa, Abu Isa yace wasalta Abu Zur'ata, bayan ya gaya ma abin da babban malamin sa ko shi wa ainihin Imamu Bukhari ya faɗa, ya tambayi wani babban malamin nasa ma Abu Zur'ata. An gane, shi ma babban malami ne mahaddaci, duk tare suka yi rayuwa, an gane, da su Imamu Buhari din. Yace na tambaye shi an hazal hadisi, ka gane, ya ƙara tabbatar da maganar Imamu Buhari akan wannan hadisi. Faqala, shi ma sai ya ce min hadisu Sufyan fi hadha asahu, hadisin Sufyan Thauri shine ingantacce a wannan matsalar. Warawala Ala bin Salih al-Asdi, domin ba shi kaɗai kaɗai da wannan rawaito ba, ga wata hujja. Don wani sai ka ci, ha, me yasa aka rinjayar da ruwayar kuma Sufyanu? Sai ya ce Sufyanu ba shi kaɗai rawaito wannan ruwayar ba, akwai Ala bin Salih al-Asdi, shi ma ya rawaito an Salamata bin Kuhailin, daga Salamata dan Kuhailin, na hawa ruwayatu Sufyana. To shi ko Shu'ba ba wanda ya man mutaba'a. Ai kun gane mutaba'a ko? Shi Sufyanu da ya rawaito, to ba shi kaɗai ya rawaito daga ainihin Salamatu bin Kuhailin ba, ga wani ma babban malamin, shi ma mahaddacin, shi ma ya rawaito, shine wa Ala'u bin Salih al-Asdi, shi ma ya rawaito irin ruwaya gaba gaji ya ce ma na hawa ba, na hawa ruwayati Sufyana. An ƙara samun hujja. Shi ko Shu'ba ba wanda ya man mutaba'a. An gane ko? Qala Abu Isa, sai ya kawo ruwayar. An gane, Abu Isa ya ce haddasana Abu Bakr bin Abu Bakrin Muhammad bin Abana qala haddathana Abdullah bin Numair an al-Ala'i, ga ruwayar an al-Ala'i bin Salih al-Asadi an Salamata bin Kuhail an Hujr bin Ambas an Wa'il bin Hujr. Da Allah ba irin ruwayar Sufyan bace? An annabi nahawa hadisu Sufyana, kun ji ba? Irin hadisin Sufyana an Salamata bin Kuhail. Wannan hujja ce da za a gabatar da a fifita ruwayar Sufyana akan me? Akan ainihin wato Shu'ba. Shi Shu'ba bai samu mutaba'a ba, babu wani da ya rawaito kwatankwacin irin ruwayarsa. To shi kuwa wannan ba ma shi kadai ba ne, a nan malam ya kawo. Ina fatan an gane ko? To shine fa nan shi kansa malam yayi tibi yana dandake mana, yana ta kawo dalilai masu yawan gaske akan fifita ruwayar Sufyana, an gane, sauri akan Shu'ba. An gane ko? Abin zai burge ka da yawa malam, wallahi ya kawo hujjoji da yawan gaske bayan na shi kansa Imam Tirmidhi din. Imam Tirmidhi kaga ya kawo mana dalilai guda uku da babban malami ya faɗa. Ina fata an gane, Muhammadu bin Isma'ila al-Bukhari. To a nan ya ƙara kakkawo wasu dalilan da yawa, ya ta kawo su, ya ta kawo su. An gane da kyau ko? Sannan ya rufe ma da ainihin wato karatun. Ya ce amma duk da haka, shine malamin ya wani tambihi, ya ce duk da haka sai aka samu Ashek Ahmad Ashakir, wani babban malami ne a Misra, wanda ya yi wa Imam Tirmidhi taliki. Ina fata an gane. Ya ce sai da ya yi ta ƙoƙarin wai ya je ce ainihin shi dai Shu'ubatu ɗin nan bai kuskure ba. Sai ce abin ya bani mamaki a wajen sa, in ji malam. Ya ce Imam Bukhari ya magana, Abu Zur'ata ya magana, kai ƙoƙarin ture ta malam za a sha wahala. Ko ba haka ba ne? Mu ya ce mu kuma malaman hadisi ba za mu ɗau maganar ka ba. Sai da ya tafa fitaka ya kai ya kawo wai yadda zai nuna shi dai Shu'uba ba kuskure ba. Sai ya ce hawa da Allah, magana ka za mu ɗauka ittifaqa, a samu ittifaqil Buhari wa Abi Zur'ata, sannan wata bi'uhum Tirmidhi. Ko ba haka ba ne? Anan Tirmidhi bai yana goyon bayan manyan manyan malaman can nasa. Na fata an gane ko? Eh, wa gairuhu ya ce a da Allah wannan ai la ya khafa taqdimuhu. Ko ba haka ba ne? Ai kuwa ba zai ɓoye ba mu gabatar da maganar babban malami Buhari da babban malami Abu Zur'ata da babban ɗalibin su Imam Tirmidhi, dole mu gabatar da maganar su malam akan maganar ainihin wato ya ce amma akan maganar Ibn Shakir. Fata ammalu ya kamata ka lura dan kanka gani a wani wuri ka ce zaka rudu. Allah ya datar da mu. Mun gama da wannan bayani. Babu ma ja'a fi fadl at-ta'mini. An gane babin da ya zo a cikin falalar ta'mini. Yanzu mun gama ma bayani akan lalle za a faɗa amin ko bayan an gama ainihin karatun Fatiha kuma bayyanar da ita za a yi liman ko ina fata an gane da mamun ma ko da kuma kai kaɗai ɗin ma, kai kaɗai ɗin ma in dai sallar ta bayyana ce malam amin ɗin nan ana ɗaga sauti a bayyana ta. Wannan shine abin da ya farin jayi, shine dalili mai dalili ka karfa. Babu ma ja'a, babin da ya zo fi fadlit ta'mini wajen falalar yin amin din. Ita kanta an yi amin din tana da falala. Gashi haddathana Abu Kuraib qala haddathana Zaid bin Hubab qala haddathani Malik bin Anas qala haddathana Az-Zuhri an Sa'id bin al-Musayyib. Rannan na yi mana dan taliki ko nake jin a wajen ainihin karatunmu na Ibn Majah cewa Musayyib kar ka faɗi Musayyabi. Akwai masu faɗar Musayyabi mutanen Iraki ne, amma mutanen Madina Musayyibi suke cewa. Aka ce to kuma shi ɗan Madina ne, yana ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman fiqh. An gane, kamar yanzu a ce ka fito a gidanku ga yadda ake faɗa ma wasu ce ba haka ake faɗe ba, ba haka sunanka yake ba. Da Allah wa za a fi yadda wanda suke yadda ake faɗa a gidanku, ko ba haka ba ne? To yadda ake faɗe a Madina cewa suke Musayyibi da yanke sara, ba Musayyabu ba da fataha. Mutanen Iraki ne suke faɗe. Kuma shi a karan kansa babban malamin an gane har sai da ya bakar addu'a ga wanda yake ce mar Musayyabi. Har malamai suka ce to a kiyaye addu'arsa. Kamar ni ne in ce Allah ya wa wani ya yi kaza, ai ana cewa ai sai ka ji an faɗi sunan yaro ya ce babata ta tsine, ko kada ƙara gaya mun wannan sunan. To kamar haka ne, ya ce shi baya son a ringa ce man Musayyabi, ai mafataha, Musayyibi yake so. Ina fatan an gane ko? To tunda haka ne ko a ringa ce man Musayyibi, shi da kansa baya so a ce man Musayyabi. Gashi kuma in an rinjayar mutanen Madina ma gaba ɗaya Musayyibi suke cewa, ba sa cewa Musayyab. Kuna ganewa? Yasa za ga nan ma akasari an Sa'id bin al-Musayyibi. An gane? To malamin hadisi kenan. Wa bi Salamata ana bi Hurairata anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce annabi ya faɗa iza amana al-imamu, kaga liman yana amin.
Idza ammana al-imamu, idan liman ya ce amin, fa aminu, kuma ku ce amin. Fa innahu, domin lamarin na shanin, man wafaqa ta'minuhu, wanda amin ɗinsa ya dace da ta'minal mala'ikati, amin ɗin mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mu duk abin da ya gabata na zanubansa. Malam ka ji falalar, amma ba sai amin ɗin naka ya dace da amin ɗin mala'iku. An gane shine wasu malaman suka ce to kuma sai fa ya dace da kun haɗa baki da kai da liman, ba liman yayi ba sannan kai kai, dan su suna bin liman ne su ma, yayin da za su yi amin suna bin liman. Kaga da matsala yanzu mafi yawa, kaga amin din tana dacewa, Allah ya tsare, dan sai sun ji na liman za su yi. An gane mu kuma yanzu akasari an gane mu muke yi, liman baya yi, ko kuma sai ma mun gama sai liman kaji ya ce amin. Akwai inda zaka ji malam kana bin sallah mutum mun ce amin, sannan sai ka ji amin din liman daga baya. Wanda ko na gaya muku abin da ya tabbata, abin da Abu Huraira yake kenan. Abu Huraira yana farawa ne kamar ruwayar da muka faɗa a baya. Albani ya tattake wannan masalar, ya kawo wata ziyada a silsilatul ahadith sahiha, ya ce sai ya fara a a sai kuma ku yi ta wannan gyaran da Allah ya gyara mana. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Malam ya ce an to a rashin sani ne dai malam, ai da al'umma dai kullum ana ta koyarwa, ana ta koyarwa.
Ai mamun dai da azarbaɓi. Kafin limami ya numfashi sun tafi.
Eh, shine nace ma abin da yake faruwa, ai kaga fahimtar can da aka tafi ta Imam Malik cewa mamu ne za su ce amin, liman ba zai ce amin ba. Ai wannan tana da cin abin da ya dora al'umma. Yasa da zarar an ce ya zo kan walad dallina za su ce amin, saboda su abin da muke liman baya yi. Ai ba mun faɗi wancan mutum ba. An gane wanda ra'ayi ne na ɗaliban Misriyi ne ko su suka kawo wannan, amma ɗalibansa na Madina sun ce a'a, ko ba haka ba ne? To kaga wannan ka lura mu kuma daman abin da ainihin mazhaban Malikiya ta zo mana daga Misra ne. Mu ta Misra muke yi, ta Ibn Qasim muke. An gane ko shi kuma ɗan Qasim ɗan mutumin Misra ne. An gane ko mafi yawan malikancin da muke mu a nan ƙasar tamu, an gane daga ɗaliban Imamu Malik ne al-Misriyina. Ku ringa gane gaskiya ba madaniyina ba ne mu. An kiyaye kawai domin ta ɗan Qasim ta zo mana. Su ainihin wato su Abu Zaid al-Qayrawani ana kiyayewa da kyau ko ta nan Misra ta zo mana. Yasa akasari zaka ga mamu su suke fara cewa su suke amin. Liman yana yi? To har yanzu sai dai ai ta koyarwa, ai ta koyarwa. Ni ina ganin laifin fa na limamai ne. Malam Ali, yanzu da za ku yi sallah ku ce to fa ga yadda ake. Ko ba haka ba ne ko? Tunda to ai mafiya ba sa zuwa karatu. Yanzu kuna da ku zo karatu nan duk kun kiyaye. Idan kun je ko za ku ƙoƙarin yi ko, amma dai ina shi limamin zai yi? Mutane za su yi, amma limamai yau da in za a tada sallah, kafin a tada sallah suna ɗan ƙara wayar da kan al'umma, suna gaya musu yadda sallah take a aikace da ɗan shauransu, ko da ɗan takaitacce ne, gobe sai a ɗora, gobe sai a ɗora. Malam ina ganin za a dace, wannan limamin yayi, in an jima ma wannan limamin yayi, in an jima ma wannan limamin yayi. To ban an zo amin, ku rinka saurarawa, sai kun ji liman ya ce a, sai ku ɗora a haɗa gaba ɗaya, a ya ɗan kwatanta, a ɗan kwatanta al'umma. Ni na imanin za a ɗan dace. Ana ganewa da kyau ko? Eh, Malam Ali laifinku ne. Laifinku ne Malam Ali. Idza amana al-imamu, wurin dora. Idza amana al-imamu, idan liman ya ce amin, fa aminu, ai kuma ku ce amin. An gane? To dai mun gaya maka hujja dai da tafirin jaye bil maddi wat takhfifi fi jami'ir ruwayati. Ayi madda ayi takhfifi, shine amin, takhfifin namimi ake nufi. Wanda ya ce ruwa ta tafi inganci, duk na faɗa ya farko ko a babin amin. An gane amin, wannan ruwa ba ta inganta ba. Dan Allah ana ganewa wannan batu rarrauna ne in ji malam. Mafi yawan abin da sabbai suka tafi akai a bil maddi wat takhfifi. An kiyaye da kyau ko? Wannan shine ainihin wato mafi yawan abin da ainihin jami'ul qurra'i ma suka tafi akai. Fa innahu, lamarin da sha'anin, man wafaqa ta'minuhu, wanda amin ɗinsa ya dace da ta'minal mala'ikati, amin ɗin mala'iku. Almuwafaqa, wasu malamai kamar yadda al-Hafiz al-Iraqi ya faɗa sun ce ai abin da yake nufi a nan ai fi zamani, a zamani, bi haisu ya qaw ta'mini Ibnu adama wa ta'minil mala'ikati ma'an, a zamani, a zamani. Kun ji batun da ne muku da ne. Kada amin ɗinka ya riga na mala'ika, kada na mala'ika ya riga naka, da na ɗan adam da na mala'ika ku yi shi ma'an a tare. Kamar yadda na ga muku, da kai da liman ɗin ku yi shi ma'an, shine za a dace. Don su suna bin na liman ne. Ina fata an gane. Haka saɓanin yanzu su liman yana a sun yi wataƙila, kai kuma yadda liman wataƙila ya gama sannan ka ce amin.
An ke da kyau ko? Ko kuma a'a, sai da kai ka ce amin sannan liman yayi, kaga ba za a dace ba. Su kuma suna bin liman ne. Shi yasa a nan ya zama ma'an wa huwa zahirul hadisi. Malam ya ce wannan shine zahirin hadisin. Akwai wanda suka ce a'a, wai almuwafaqa fi sifatit ta'mini ne min kaunihi, wai a siffa amin din ne ya zama wai kayi ta da ikhlasi da kaskantar da kai. Na fata an gane. Eh, qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce a wannan batu ne bai daidai ba, wannan batun yana da nisa. Waqila, wadan suka ce man wafaqa al-mala'ikatu, an ga man wafaqa al-mala'ikata, wanda ya dace da mala'iku, ai fi istijabati du'a'i. Wasu haka suka fassara, in ka dace da mala'iku wajen amsa addu'ar mala'iku, ba wajen wai ku daidai ba. Waɗansu haka suka fassara. Wakila waɗansu suka ce a'a, wanda ya dace da mala'ikun a lafazin yin addu'ar, wannan shine yafi daidai. Sai malam ya ce wal awwal azhar, ya ce magana ta farko dai da malamai suka yi tafi daidai, ya zamanto da lafazinka da lafazin mala'iku sun jeru, kun faɗa a daidai. Allah ya mana muwafaka. Yana dan wahala kuwa ko malam ko? Eh, ya zamanto lafazinku da kai da mala'iku kun haɗa baki, kun fara a amin, babu wani wanda ya riga wani, da lafazin ka da lafazin mala'iku suka daidaito, aka fara aka sauke tare. Allah ka datar da mu. Mas'ala ta farko, wannan hadisi muttafaqun alayhi ne Imam al-Bukhari. Na kai wannan hadisi na Abi Huraira, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi. Akwai ayyimma guda 19 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin, bari mu ɗan karanta. Malam yake cewa wannan hadisi yana nannage da bayanin falalar faɗin amin ne, domin ka ji falalarta inda Allah ya kaddara ma an gane lafazin faɗin amin ɗinka yayi daidai, aka dace a lafazan da na mala'ika, za a gafarta ma zanubanka. Na biyu, bayanin ita kanta amin ɗin nan, wasu malaman sun ce faɗinta sunna ne inda jumhuri. A wajen mafi yawan malamai sun ce kai ka faɗa amin ɗin nan sunna ne. Ina fata an gane da kyau ko? Amma in ji malam ya ce Allah zai ya zaharu li. Kun gane malamin da nake nufi? Muhammadu al-Ethiopi ya ce ni gaskiya abin da ya bayyana gare ni, faɗin amin wajibi ne ga mamu, saboda zahirin umarni ne, fa aminu aka ce. Wanda duk ya ce mustahabi ne sai ya kawo dalilin sa na cewa ina ne ina ya zama mustahabi. Gashi dai na farko annabi yana yi, gashi kuma ya mana umarni da mi, to ina wata karina da za ta ɗauke shi daga kan wajibci? Ya ce shi a ganinsa gaskiya mamu su ce amin, malam ya ce wajibi ne. An gane? Eh, wa huwa lil wujubi inda al jumhur malam yasrifuhu sarifun. Ya ce wajibi ne malam, haka ya kamata jumhur su faɗa. Walam yadhkuru lil jumhur, ya ce babu inda mafi yawan malamai suka kawo mana abin da ya juyar da wancan umarnin daga tashinsa daga wajibi ya koma mandubi. Ya ce amma idan liman ne da munfaridun, mutum ɗaya shi kaɗai, sai a ce faɗin amin, an gane, a wajen su mustahabi ne. Albani ma akan haka ya tafi, shi ma an ka karanta sifatu salatin nabi, kai kaɗai ka ce amin mustahabi ne, liman ya faɗa amin mustahabi ne, don ci cewa aka yi idza ammana, ba ba shi umarni ba. Amma ku ma mu me aka ce? Ku kalli hadisin, idza ammana al-imamu fa aminu, umarni ne. Kuna gane bambanci? Su ma mu sai aka yi musu umarni, shi liman amma umarni, kai kaɗai amma umarni. Shine batun da yasa aka ce ga mamu su ce amin wajibi ne, amma liman kuma ya faɗa amin mustahabi ne. In bai faɗa ba, ba za a rubuta min zunubi ba, amma ku sai an rubuta muku zunubi in ba ku yi ba, in ba ku faɗa ba. Amma akwai saɓani tsakanin malamai wajen kuma bayyana ta ɗin, shine malam nan ya ta kawowa, ya ce kamar yadda mun yi bayanin sa a baya. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, anna fihi fadilatul imami, lallai akwai falalar shi kansa liman din, shi kansa liman yana ta falala ta musamman, domin li anna ta'min al-imami, domin amin din liman yuwafiqu ta'min al-mala'ikati, mun ji an ce yana yin daidai da amin din mala'iku. Shi kansa nan bai zama daraja ga liman ba, dan su mala'iku an ce amin ɗinsu suna yin amin ne yayin da liman ya faɗa, ba yayin da mamu ya faɗa ba ne. Ko ba haka ba ne? Ba shine ake jan hankalinmu ba, mu ma amin ɗinmu ya dace da na me, da na mala'iku. Su kuma mala'iku gashi ya tabbata su ba sa yin amin sai liman yayi, tare suke yi da liman. Ashe na liman yana da wata daraja har da mala'iku suke bin ainihin amin ɗinsa. Kuna gane karatun da kyau? To Allah ya ƙara ganar da mu. Sai yasa aka shar'anta wa me? Aka shar'anta wa mamu ya iya ƙoƙarin kwatankwaci, ya ainihin bibi, ya daidaita da abin da mala'ika suke faɗi. Wa minha, daga cikin fiqhun karatun nan, Akwai cewa annal Qurtubiyya, Imam al-Qurtubi ya kafa hujja da shi akan cewa karanta Fatiha fa ga liman ma wajibi ne. An gane qira wa ala annal mamuma, an gane cewa mamuma, an gane ko, su ma sai sun karanta Fatiha, kuma a yayin da liman yake bayyanawa din ma shi ma sai sun karanta. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi cewa an gane akwai inda aka fahimta daga ruwaya A'raj daga wajen Abu Hurairah din, idza qala ahadukum amin wal malaikatu fis sama'i amin, istihbabu ta'mini. Anan sai aka fahimci cewa amin din mustahabi ce ga mutum ɗaya. An gane da kyau ko? Eh, qala wa minha, daga cikin fikin hadisin, annallaha ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki ya sa wa mala'iku kenan kuwa ta ji. An nuna mana mala'iku kenan suna da su ma ji, tunda an ce iza, tunda suna zuwa karatun su saurari karatu har su ji, su ma suna da wata kuwa ta irin ji, ta idrakin ji, kamar yadda Allah ya halatta wa ɗan Annabi Adamu. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, annahu atlaqa fi hadhihi riwaya at-ta'min wa lam yuqayyidaha bis salati, faman qala yu'malu bil mutlaq kal hanafiyya wa zahiriyya yaquluna inna hadha as-sawaba la yataqayyadu bis salati bal at-ta'min fi ghairi salati hukmuhu hakaza. Akwai wanda suka ce a nan wai an nuna ba ai kaidin sa da sallah ba, saboda haka ko ba a sallah ba idan ka ce amin kenan, ina fata an gane, za a samu wancan dacewar. Amma an gane da kyau ko, wasu malaman suka ce a'a, gaskiya an kaidinsa da sallah, sai a ɗauka akwai ruwayoyin da ya ce ai iza qala ahadukum fi salati amin. Wacce ruwaya tun da ce aka iza ammana al-imamu, ai ba ce fi salati ba, fa aminu, ko ba haka ba ne ko? To a'a, akwai ruwaya iza ammana al-qari'u kenan, yanzu mai karatu ma kenan yana karatun alƙur'ani ya ce amin, ku ce amin, a nan ma za a dace da irin wannan amin ɗin na mala'iku. To amma sai suka ɗauka su ne zahiriya da hanafawa cewa ba lallai sai a sallah ba. To sai malam ya ce a'a, to ai akwai ruwayoyi da suka zo idza qala ahadukum fi salati amin, kaga sai su kaidin waccan ruwaya mutlaqa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. To a nan dai shine ƙarshen wannan ainihin wato bayani, ƙarshen wannan ainihin babi kenan. Abinda makaranta Allah madaukin sarki ya sa masa albarka, Allah ya jibanci lamarin mu. Sai dai akwai ɗan ƙari nan da ya na manta gashi ba faɗa ba, ya ce abinda aka fi so akan amin ɗin nan, ana gama Fatiha a faɗa amin ɗin ba tare da an yi ƙari ba, saboda bin hadisin. Akwai wanda suke yin ƙari, ya ce wannan ruwayar bata inganta ba, cewa amin ko a ce rabbi gifirli amin, wannan ƙarin bai halatta ba. Ko kuma amin rabbal alamin. An gane, yana da kyau a nusatar. An gane shi ne na ƙarshe da ya kawo nan wajen. Suka ce ai wai amin rabbal alamin ko rabbi gifirli amin. A abinda za a faɗa amin ɗin kawai. Haka ya zo a zahirin hadisi, babu inda annabi ya kare. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamurin mu, abinda muka karanta Allah ya sa masa albarka, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Ga Mahmud ya dawo daga Umar, Allah ya karɓi ibadar tasa, Allah ya karɓi umarar tasa. Ya kama wata dadduma mai kyau wacce ana jingina a rinka karatu a jikinta. Ya yi tunanin cewa wai ɗan jingina haka sai ya ringa ɗan karatu na har sa littafi ake a bayanta. Duk muna gani a can suna ɗan jingina. To ya zo min da ita malam, Allah ya saka mata da alkhairi. Eh wallahi ya burge ni da yawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi ibada, Allah ya karɓi ibada. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. MD na gaisuwa MD, Allah ya cika buri.